Amma kawai sai a kawo ruwa a ce maka wannan ruwan Zamzam ne. Malam, ruwan Zamzam maganin kishirwa yake. In kana jin kishirwa ka saya ka sha, ban hana ka sha ba. Amma wallahi tallahi in kana da ciwo, tashi ka nemi magani.
Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Saboda na ga wani titibiri yana cewa ruwan Zamzam, wai ruwan Zamzam ba magani ba ne, kawai maganin kishirwa ne. To na ce kalmar maganin kishirwa ita kanta ai na ka samo ta? An gudu ba a tsira ba kenan ko? Ba magani ba ne, a'a, maganin kishirwa ne. A'a, kaga tufka da warwara a lokaci guda. Mana wai ya ce shi Ƙur'ani zalla zai bi, ai Ƙur'ani bai ce Zamzam magani ba ne, da haka shi ma bai yadda ba. To Ƙur'ani ne ya ce maka tazargade magani ne ka yadda? Ƙur'ani ne ya ce maka Panadol magani ne ka yadda? Banda gidadanci da dodewar ƙwaƙwalwa da dodewar tunani. Shi magani asalinsa ɗan gwaji ne. Ai ita kanta kalmar magani da Bahaushe yake cewa magani, daga ayi mu gani ne. Ai shi magani asali ɗan gwaji ne. Duk abin da aka gwada aka tabbatar yana magani, ba sai nasi ya ce ba, ba sai nasi ya ce ba. Tazargade an gwada an ga tana magani, tafannuwa an gwada an ga tana magani, ko ba haka ba? Filasko an gwada an ga yana magani, maɗaci an gwada an ga yana magani, garahuni an gwada an ga yana magani. Yanzu kana buƙatar aya? To Zamzam ko ba aya an gwada an ga yana magani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma ba musulmi ba, arna sun yarda da wannan. Scientists sun je sun ɗauki ruwan Zamzam, arnan duniya sun je sun kai shi laboratory sun gwada, sun tabbatar wannan ba ordinary water ba ne ba. Amma saboda shi baƙin cikinsa da hassadarsa, dole sai ya ƙaryata maganar Annabi. Shi yasa duk wannan ganewar ba zai iya gane ta ba. Magani baya buƙatar sai ka kawo aya ko hadisi. Kuma wannan zai nuna maka bankaura ce dama. Wata bankaura an ɗauka ilimi ce, amma yanzu yaro ƙarami wai sai ka bashi aya sannan Panadol ya zama magani, zai maka dariya. Bayan shi ɗazu yana ciwon kai an bashi ya sha ya warke, wata aya kuma yake buƙata? Ruwan Zamzam ɗin nan mutum nawa suka sha shi suka warke? Wata aya suke buƙata? Larabawa suka ce walaysa yasbutu fil azhani shay'un idza ihtaja an-naharu ila dalili. Ai in dai an ce wai rana in ta fito a tsakiyar wuni sai ka ja aya za a yadda, to ba abin da hankali zai yadda da shi. Akwai abin da nassi yake faɗa, akwai abin da yau da gobe take tabbatarwa. Idan yau da gobe ta tabbatar da abu, kamar nassi ne ya faɗe shi. Ina fata an gane. To da haka dai ruwan Zamzam ruwa ne mai albarka. Akwai abubuwa da yawa da Hausawa suke faɗa don girmama ruwan Zamzam. Waɗansu abubuwan sun saba da shari'a, a ce wai ba a yi wa tsarkin kashi da shi, yara ba za a yi musu tsarkin kashi da ruwan Zamzam ba. A'a, ana yi. Ai asali ma Annabi Ismail da shi mahaifiyarsa ta ƙarasa jegonsa. Da haka ana tsarkin kashi da ruwan Zamzam. Tare da ruwan yana da darajoji da yawa. Yana daga cikin darajojinsa da aka gaya mana shine baya jawuwa, sai dai ɗebuwa. Kun gane bambancin jawuwa da ɗebuwa? Yanzu idan ka haƙa rijiya a nan, ba za ka iya wayarin ta bi ka ba? Ruwan in ka tada da inji, sai inji ya harba maka shi ya kai inda kake so. To Zamzam ba a yi masa haka. An yi, an yi a jashi ya ƙi jawuwa. Shi sai dai a je inda yake a ɗebe shi, amma a jashi ya bi ka baka isa ba, ba zai bi ba. To wannan kuma ya isa ya nuna maka hidimar da ƙasar Saudi Arabia take yi. Allah ya ƙara mata zaman lafiya. Kurakuran shugabanninta Allah ya sa su gyara, alkhairansu Allah ya ba su lada. Yanzu idan kana Madina, ruwan Zamzam ba zai taɓa yankewa ba. Tsakanin Maka da Madina wajen kilomita 600 ne, amma yadda kaga tirelolin mai suna sintiri su kai mai waje, to haka tirelolin ruwan Zamzam suke sintiri daga Maka suke kai shi Madina kullum. Mai sanyi, mai ɗumi, duk inda kake zaka samu, in dai a harami ne. Kuma wani alfarma da suke wa mutane, galibi zaka ga ba a auna shi in dai ba na kasuwanci ba ne. In ka ɗan ɗebo don na buƙatar ka a garinku, sai a barka ka taho da kayanka, kamar Ƙur'ani. Sau da dama ba a fiye auna irin waɗannan abubuwan ba. To wannan yana daga cikin karamci da Allah ya wa wannan gari, kuma karamcin da Allah subhanahu wataala ya wa wannan al'umma, ya samar mata da ruwan Zamzam, ya sanya shi ya zamo tsarki ga al'umma, waraka daga dukkan cuta. Sannan kuma in ka sha shi a inda ka sha shi, ana so ka yi addu'a, duk abin da ka roƙa dan shi Allah zai baka. Manzo Allah ce ma'u Zamzama lima shuriba lahu, ruwan Zamzam duk niyyar da ka sha shi dan ita Allah yana biyan buƙata.
Malamai da yawa sun faɗa, Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani shi ma ya faɗi wannan. Malamai da yawa waɗanda suke fama da rashin lafiya suka je suka tare a cikin haramin Allah, suke ta shan ruwan Zamzam, wallahi cutar aka neme ta aka rasa, ta ɓace. Albani ya ce wannan da kaina ya faru, na taɓa zuwa an yi min bincike, aka tabbatar ina da wata cuta, sai an mun operation. Kafin ai operation din na tare a harami, kullum ba ni da abinci sai ruwan Zamzam. Ko da lokacin operation din yayi, da na koma asibiti sai aka ce ai babu cutar, ta tafi. Da irin wannan yana faruwa da yawa. A wani kaulin malamai suka ce Hafiz Ibn Hajar, ɗaya daga cikin zaratan malaman musulunci, masana hadisin manzo Allah, masu ƙwaƙwalwa ta tashin hankali, suka ce ya samu kwakwalwarsa ne a sanadiyar addu'a a gefen rijiyar Zamzam da ya sha ruwa. Da ya sha ruwan sai addu'a ya ce, "Allah ka bani ilimi na sanin mazajen hadisi." To kuma Allah ya bashi. Shi yasa ma a fagen ilimin hadisi in aka ce Hafiz, to kamar shi ake nufi, in dai ba a kira suna ba. An gane ko? Kamar a cikin sahabbai ne, in aka ce Abdullahi, to kawai Ibn Mas'ud ake nufi, in dai ba a kira laƙabi ba. In Ibn Abbas ake nufi, sai an ce Ibn Abbas. In Ibn Umar ne, sai an ce Ibn Umar. Amma in aka ce Abdullahi a sahabbai aka yi shiru, to Ibn Mas'ud ake nufi. To haka a ilimin hadisi in aka ce Hafiz, Ibn Hajar ake nufi. Ana wa littafin Fathul Bari, sharhin Sahih al-Bukhari, kirari da la hijrata ba'da al-fath. To suka ce Ibn Hajar ya samu wannan baiwa ne ta sanin ilimin hadisi da sanin mazaje marwaitan hadisi, sakamakon ya sha ruwan Zamzam yayi addu'a a wajen. To da dai Ubangiji ya ce inna safa, lallai dutsen Safa, wal marwata, da dutsen Marwa, min sha'airillah, suna daga.